Yanzu haka ga zaɓe nan zuwa shine gabansu. Gaskiyan magana, in tabbata ma ɗan Isa Ward, gaskiyan magana, babu PDP, babu APC, babu wata siyasa da za ta zaɓe sai an samar mu tsaro.
Me ya cikakken sunanka?
Maharazu Abba.
A jiya mun gan ku a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda kun ka koka mana akan halin da kuke ciki. Yau kuma ga kun ƙara kiran mu, me ya faru?
Tabbas mu mun zo neman agaji bisa ga gwamnatin Dauda mai adalci, a taimake mu da jami'ai mu koma garuruwan mu. 'Yan bindiga sun koro mu, sun ƙone mamu gidaje, sun ƙone mu masallatai, babu komai a cikin inda ma muke gudun hijira, suna ƙoƙarin biyo mu. An tabbata mu gwamnatin Dauda gwamnati ce mai adalci. Mun kawo tattaki gidan gwamnati, mu 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, kuma muna da 'yancin mu tako ƙafa mu inda gwamnati mu haɗa mata kokenmu. Kokenmu a taimake mu a gama mu da jami'ai mu koma gida mu ci gaba da rayuwa da sauran kowa ke rayuwa.
An ce wasu 'yan siyasa suna ɗauki nauyin ku kun ka zo wannan fadar gwamnati, me ya faru?
To wannan magana domin Allah babu gaskiya ko ɗaya. Idan ma ɗan siyasa zai ɗauki nauyinmu, ta ya za mu taso da uwayenmu da matanmu da ƙannenmu da ɗiyanmu da jikokinmu mu zo mu yo tattaki a bamu nawa? Nawa ne za a bamu wanda za mu rayuwa da su ba? A rayuwata tun da nake ban taɓa taka ƙafata gidan gwamnati ba, wanga karo shi annabi. Abin da na sani in yi noma, in sai da kayan gona ta, in ci gaba da rayuwa ta ƙauye. A hakan muna koken a taimake mu a mai da mu gida. Lokacin da ƙarhe 8:30 wani jami'i na ɗan sanda ya fito ya ce yana neman mutum 10, ana neman su cikin government house. Mun yi tattaki mun tai mu takwas cikin government house. Mun tar da wani da horhoron kaya baƙi mai babban jiki, ya ce mamu ƙarhe 9 baya son ganin kowa gurin nan. Shi ke da alhakin government house. Saboda haka ƙarhe 9 baya son ganin kowa wurin nan. Ni buɗe baki ni ce mu 'yan Najeriya ne kuma 'yan Zamfara ne, kuma muna da incin da za mu kawo kanmu wurin uwa, wanga gida gida ne, mahaifanmu ce. Ya ce, "Oh, to mahaifanku ce." Ya ce to 9 na yi duk abun da ya same mu, mu kuka da kanmu. Na buɗe baki ni ce da a ce ɗan bindiga ya kashe ni kamar yadda ya kashe ubana, ƙara a ce jami'i zai kashe ni. Muna nan ba gudu ba ja baya akan a taimake mu, mu koma ma gidajenmu. Ya ce to mun sani wa ƙarhe 9 na yi duk abun da ya same mu mun ka biɗa. So haka ƙarhe 9, 9:30 na yi muna kwakwance mu da mu da mutanen, duk mun kuma da su gehe muna kwakwance mu. A haka kwatsam sai ga mutanen ga kawai sun tada mu, alhali wanga wanda nake riƙe da shi ya kwance yake meƙe kewa shi zamne an kashe me shi. A haka aka bi mu da uwayenmu da matanmu da 'yan ɗiya goye ana bugu. An raunana mutum 13. A yanzu hakan ga magana da nake yi ma, muna biɗan mutanen mu sama da mutum 17, ba mu san inda suke ba, tsakanin yara da manya mata. Saboda haka muna kira ga gwamnati a taimaka mamu, a taimaka mamu, taimakon da muke nema yanzu ma, a taimaka a nemo mamu mutanen mu ina sun ka shiga.
A waɗannan mutane kamar wannan gaya da ciwo ga hannu, wannan kuma gaya ga kai ne, kusan ga jini ma na zuba, menene ya same su?
Wannan sara ne wani ya mai daga cikin mutanen nan. Wannan icce ne ya sa ya buge mai hannu. A haka aka kama raunata su, mun tsaya domin mu ɗauka mun ka ruga, matanmu sun tsaya su taimaka masu, su ma an ka bi su da duka sun ka kauce. Sai bayan mutanen nan sun gudu mun ka je muna neman wanda mun ha gani mu ɗauka mu je asibiti. Alhali magana gare muke ma kowane gari yake mun kai har wayewa sahiya ba mu san inda yake ba. Ashe wata mata tare da wani sun samu zuwa babban asibiti da shi. Yau da safe mun ka ziyarce shi, bayan mun tattara waɗannan mun ingiza su ƙauyenmu.
A ka ce ƙauyenku, ƙauyen kuma da ka ce ya zama kuma kamar a ce kufai.
Ƙauyen da muke gudun hijira, mu 'yan Ƙauran Namoda ne, amma muna maƙwabtaka da Bungudu. Bungudu inda suke muke maƙwabtaka su, suna da jami'an tsaro. Mun dawo bayan jami'an tsaro nan mun hoki.
Wane gari kuke kuka
Inda muke zaune Wazoje muke.
Yanzu nan kuke zaune?
Yanzu nan muke zaune, akwai jami'ai kara zube.
Ya an kai kuka samun kuɗin da kuka Hawo mashina da motoci ku zo bakin Government House?
To alhamdulillah, duk bakin da Allah ya caga sai ya ci, sai dai ya ci da wahala. Gaskiya mu ga zo mu ba ma hawan mota. Muna yi wa tattaki daga Wazojin mu yin mahaɗa gidan gyari. Dukkan mutanen mu sun wace. Amma mu waɗanda ke cikin garin Wazojin mun yi yawa. Muna yin mahaɗa gidan gyari. Daga bakin nan mu ɗaɗɗako mata tsofaffi waɗanda ba su iya taya. Ana iya samun 'yan ruɓaɓɓen babura, ana ɗauko su ana kawo su nan Jauri. Daga bakin Jauri mu tadda sunan mu ɗunguma mu kai kukan mu wurin gwamnati mai adalci.
A yanzu takamamme a ka ce wasu sun kore ku, shin waɗanda kore ku jami'an tsaro ne ko kuma wasu ne zaune gari banza?
To mu yanzu abin da za mu ciya jami'ai ne, tunda jami'i ne cikin gidan gwamnati ya buɗe baki cewa in ba mu gudu ba, duk abin da ya same mu muna nema.
Ma'ana abin da nake nufi, kaki gare su na jami'an tsaro ko kuma kayan gida gare su?
Kaya ne faru ne, amma jami'ai na kewaye gare su.
Waɗanda nan maku wannan
Waɗanda nan mamu. To gaskiya dare ne ba mu guru, saboda ma mu ruɗe ba mu iya gane kan kayan su, ba kaki ba ne gare su.
A da sun ka zo wurin ku sun ka ce maku ko hanku?
Abin da suke gaya, ina 'yan jarida suke mu kashe su, ina 'yan jarida suke mu kashe su. Manyan muna faɗa kar ku ce musu komi, ba hayaniya mun ka zo ba. Ina 'yan jarida suke mu kashe su. A haka manyan na faɗin kar ku ce musu komi, ba mu ce masa komi ba, kama suka kawo mu da bugu da sara.
A yanzu duk ina sauran mutanen ku suke?
Sauran mutanen mu yanzu ina tabbata mana cewa mutum 17 tsakanin yaro da yariya ne muke nema. Sauran mutanen mu kuma sun koma ainihin inda muke dan hohokiwa.
Wacce rayuwa kuke cikin ta yanzu?
To yanzu muna rayuwa ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shekara 2 babu noma, babu kiwo, babu gida, babu zaman lahiya.
To menene kiran ku musamman ga gwamnatin tarayya, ganin cewa ana ganin cewa su adda nauyi na kare rayukanku da dukiyoyinku har zuwa gwamnatin jihar Zamfara?
Mu muna kira ga su taimake mu, su taimake mu domin Allah, su dibi girman Allah, su dibi halin da muke ciki, su samu su maida mu gida mu ci gaba da rayuwa irin yadda kowa ka yi. Yanzu haka ga zaɓe nan zuwa shine gabansu. Gaskiyan magana in tabbata ma ɗan Isawat, gaskiyan magana babu PDP, babu APC, babu wata siyasa da za ta zaɓe sai an samu mu tsaro.